Muna ƙara jaddada, kamar yadda muka faɗa yau da safe, cewa zaman lafiya yana tafiya tare da adalci. Muna kiran jama'a da su ci gaba da kwantar da hankali, su ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai. Yadda aka fara zaɓen nan lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. A bar al'umma waɗanda suke da haƙƙin zaɓe su yi zaɓe, kuma a kare rayuwarsu da lafiyarsu da mutuncinsu. Kada a bar 'yan daba ko waɗansu ɓata gari su tsorata mutane ko su tozarta su ko su yi musu rauni ko su hana su 'yancinsu na jefa ƙuri'a. Idan an jefa ƙuri'a, a kare ta, a ƙirga. Wanda Allah ya fitar gwamna, Allah ya sa shi ne alkhairi ga mutanen Kano. Wannan shi ne addu'ar. Mun yi magana da shugabannin ku tintini, mun yi magana har da shugaban ƙasa, kuma ya tabbatar mana, kuma ya tabbatar wa ƙasar nan cewa shi umarnin da ya ba jami'an tsaro da umarnin da ya ba wa ita hukumar zaɓe shine a yi wa 'yan Najeriya adalci. Wanda mutane suka zaɓa a bashi. Muna fata zuwan da za ka yi zuwa ne na taimakawa jami'an tsaro akan aikin da suka fara wanda yake da kyau, da tabbatar da cewa an yi wa kowane ɓangare adalci, kuma an yi wa al'umma adalci. Zaɓe ba yaƙi ba ne. In an jefa ƙuri'a, wanda Allah ya fitar, cikin shekara 4 al'umma na da ‘yanci in sun ga sun yi kuskure su canza. Shekara 4 nan kamar yau ce. Saboda haka babu abin da zai sa a zubar da jinin mutane ko a taɓa mutuncinsu a kan zaɓe. Abin da muke so zaman lafiya, kuma muna son adalci, kuma su mutanen Kano in an musu adalci sun sani, shi ya sa kwamishinan ku duk inda ya fito yanzu kowa karɓar sa yake. Idan kuma an musu rashin adalci sun sani, yadda suke yabansa yanzu in ya musu rashin adalci akasinsa zai gani. Haka mutanen Kano suke. Saboda haka a ƙoƙari kuma kamar yadda muka faɗa, a cikin masarautar nan muna da alaƙa mai ƙarfi da 'yan sanda. Marigayi sarki wakilin doka ne kafin ya sarauta. Cikin 'yan majalisar mu ga Walin Kano DIG ne, Katikan Kano AIG ne, Barde Ƙerariya kwamishinan 'yan sanda ne. 'Ya'yan gidan nan da dama har yanzu suna cikin aikin 'yan sanda. Saboda haka aiki ne wanda muna martaba shi, muna karrama shi, muna ƙaddara shi. Kuma kun fara farfaɗo da martabarsa, ya kamata ku ci gaba da ɗorawa. Kada ku yi abin da zai ɓata muku suna ko ya lalata aikin da kuka fara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka muku saboda sa'ar ku ko ci gaban ku ci gaban mu ne. Kuma idan an tashi daga nan, ko da minti 1 ne, ina son da manyan jagororin ku da kwamishina sama da 'yan majalisa sai ku zauna mu magana minti 2, minti 3 kafin a ɗauki hotuna a yi sallama. Subhanakallahumma wa bihamdika.